To masu kallon mu a daidai wannan yammaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Tattaunawa. Shirin Tattaunawa shi ne da kan zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja, wanda muke yada shirye-shiryen mu akan decoder StarTimes akan lambobi 142 ko kuma 414. Haka kuma kuna iya bibiyan shirye-shiryen mu akan wato intanet a shafukanmu na wato Facebook da Twitter da kuma wato YouTube, duka wato akan wato Kaftan TV Hausa. Wanda kuma wannan shiri na Tattaunawa, kamar da kuka sani, shiri ne da kan gayyato fitattun mutane daban-daban da suka shafi 'yan siyasa, masana harkokin tattalin arziki, 'yan kasuwa, masana harkokin tsaro, sarakuna da sauransu, wanda mukan tattauna akan darussa daban-daban don ilmantar da ku da kuma faɗakarwa tare da nishaɗantarwa ma a wasu lokuta. To kamar kullum, a yau tare da ni Umar Muhammad Gombe da zan ja wato linzamin shirin, muna tare da matashin ɗan siyasa, wato jigo a jam'iyyar PDP daga jihar Gombe, kuma tsohon dan majalisa, a tsohon dan takarar dan majalisa ne na dokoki na jihar Gombe, wato Honorable Isa Mukaddam, wanda a yau za mu tattauna da shi akan abin da ya shafi tasirin jam'iyyun adawa. Ko da yake wani lokaci, ko mu ce waɗansu jihohin akwai jam'iyyun da za a ce suke adawa, a waɗansu jihohin kuma suke da mulki. To za mu dai duba a ɓangaren tun da a yanzu su ne ke adawa a jihar Gombe, za mu ji ta bakinsa akan wannan. Honorable Isa Mukaddam, barka da zuwa cikin wannan shiri.
To barka, Haji Umar.
To madalla.
Masha Allah.
A farko mu fara da takararka na dan majalisa da kai. Sau da yawa idan aka samu irin wannan fafatawa na zaɓen fidda gwani, aka kammala zaɓe, sai zama mutane sun fusata har ma sun sauya jam'iyya, wasu ma su yi fushi har su ce a maida musu kuɗaɗen fom da suka saya, wasu har kotu da makamantansu. Ta ɓangaren kaya aka kaya, tunda har yanzu ana ganin ka cikin gwagwarmayar jam'iyyar PDP?
To Alhaji Umar, abin da nake so in ce shine shi siyasa daman rabo ne. Idan ka zo takara, ko ka ci, ɗayan biyu ne, ko ka ci ko ka faɗi. To don haka idan ka ci, kana so kowa ya bi ka.
Haka ne.
To sannan kuma haka idan ka faɗi, kai ma sai ka yi haƙuri ka bi. Ba abu ne wadda yau za ka ɗaga hankalinka da yau in baka ci ba ka ɗauka kawai ba za ka rayu ba, ko kuma a'a in baka zama ba wani tashin hankali, ba shi ba ne. Shi siyasa daman dole sai ka bi, kai ma wata ran za a bi ka. Kuma abu ne na haƙuri da kuma rabo da lokaci. Idan lokacin ka yayi, ana so ba a so, Dole sai ka yi.
dole sai ka yi.
To ba abun a yi ta cece kuce ana ta ɗaga hankali ba ne da sauransu. To da yawa wasu suna shiga siyasa ba sa tunanin rabo ko in lokacin su yayi. To za su shigo ne kawai, in ba su samu ba sai fushi, sai rai ya taɓa ce a yi ta ɗaga hankali a ciki. To ba abun fushi ba ne.
To amma baka ɗauki wannan abu kamar wani wajibi da ya ɗoru a kanka na faɗakar da musamman 'yan siyasa matasa a sa'o'inka ko sa'anninka akan wannan ɓangare na cewa ya kamata a ɗauki irin waɗannan ɗabi'u?
To mun sha faɗa wa jama'a. Yanzu ni State House of Assembly na yi takara, wannan shine na uku. Na yi a 2015, ban ci zaɓe ba. Na zo na yi a 2019, still na shiga. Dalili na shiga zaɓen shine duk takara da nake yi da yawa zoning yake
Oh, yake kawo cikas.
Yake kawo cikas. A na fito, maybe an kawo mana member House of Reps daga cikin garin Kumo, dole State House of Assembly a fidda shi wajen gari. To duka dalilan da ya sa nake samun gardama na zama wa ɗan takara. To shi yasa 2019 da aka zo sai na ce a zan tafi wata jam'iyya in je in gwada, zai testing popularity na. In je in tsaya a wata jam'iyya. Idan na tsaya a wata jam'iyyar, zan gane cewa zan iya tsayawa a kowane jam'iyyar ko kuma zan dai gwada popularity na. Kuma alhamdulillah, 2019 mun yi takarar jam'iyyu wajen 17 muka tsaya, jam'iyyu daban-daban. To an zo an yi zaɓe, APC Allah ya bata nasara ta ci zaɓe, then followed by PDP ta zama na biyu. Ni SDP na yi takara, na zo na uku. To kaga jam'iyyu wajen 14 suna bayana. To wannan karo da na zo ban samu primaries ba, kuma irin yadda zaɓuɓɓukan mu da suka zama a wannan 2019 ne, a 2023.
23 yanzu da ake fuskanta.
Da yawa mu da yake daga wani jam'iyya muka zo, to sai zama da jam'iyyar PDP kamar sai ta zama tana kyamata mu ne, ko kuma a mu ba asalin 'ya'yanta ba, sai ta jawo waɗanda su ne daman take tare da su. Duk ya yi favorin mutane da yawa a wannan takara da aka yi. Mutane kalilan wanda suka dawo daga wani jam'iyya a PDP suka yi tasirin a jam'iyyar a wannan zaɓen 2023.
To amma baka ga kamar akwai nasaba da alakar ka da waɗansu manyan 'yan siyasa, kamar duk wanda ya san ka ya san ka a gidan Sanata Danjuma Goje, watakila kasancewar an san ka kila dole su yi ɗarɗar da
To ai ka san mu da yake horonsa ne, dole ana ɗan ɗari ɗari, kuma duk abunsa muna ko ba ma jam'iyya ɗaya muna shawarwari, zai ba mu shawara, mu ma kuma za mu ba da shawara, don babu ɗan siyasa da muke da shi a Gombe irinsa. Mutum ne wanda kofarsa a buɗe take, duk lokacin da ka nemi bayi kankanta ka, a kai ƙarami ne, kai ba kaza ba ne, in ka ba shawara zai iya ɗauka, kuma shawarar maybe ta taimake shi. Don a 2019 mu yi haka da shi. Akwai lokacin da ya ga wani post ina a Facebook, sai ya kira ni, sai ce, "Ya na ga hotona da Atiku bayan ga rigimar da ake a APC, kuma na ga ina dariya da sauransu." Na ce masa, "Rank distinguish, wannan ai ba zai wani ba." Ya ce, "A zai kawo problem, me shawara?" Na ce masa, "Shawara, ka daina zuwa masallacin."
Daga lokacin inda Atiku ke zuwa
sallah. Yake zuwa sallah. Daga lokacin ko sai ya ɗauke kafarsa, bai ƙara zuwa sallah a Sokoro ba har aka yi zaɓe.
Tun da kar haɗuwan ba ta kawo
ta kawo masa wani yawa. To shi mutum ne wanda kunnuwansa buɗe suke, duk da duk yadda ka kawo masa shawara zai tantance ya ga, baya rena ka, ba zai rena yarintanka ko shekarunka ko a kai ba sa'ansa bane. Zai zauna ya duba menene, in ya ga abun zai amfane shi nan zai ɗauka.
Amma yanzu za a ce bai ɓata ransa idan kasancewarka a jam'iyyar PDP, watakila za a ce kuna yakansa tun da shi yana jam'iyyar APC har yanzu.
To Haji Umar, wannan zaɓe na gaya maka na 2023 yana da abun al'ajabi da yawa. Ba lallai ne yanzu mutane sun farga da wai za su ce maka sai na yi jam'iyya kaɗai ko kuma a sai na yi jam'iyya daga sama har ƙasa ba. Maganar sak ya riga ya ƙare. Yanzu za ka samu mutum yana PDP, amma maybe ɗan takararsa na reps a APC yake, maybe shi zai zaɓa. Maybe ɗan takararsa na sanata a APC yake, shi zai zaɓa. Da yawa mutanen APC za su zaɓi yan PDP, da yawa yan PDP za su zaɓi yan APC. Akwai koma baya yanzu, misali kamar misali shi distinguished Senator Danjuma Goje ko kuma Usman Bello Kumo, da su riga sun zama jigwaye a tafiyar a National Assembly. Yanzu ka je ka ɗauko wani sabon yanka ka kawo ma, asara ne kai a yankinka. Don iya zo misali kafin ya dage ko kuma maybe a ya saba sai ya ɗau wani lokaci, zai dawo kawai ɗan kallo ne ko ɗan bin amshin shata, yana zaune dai kawai duk abin da ake yana kallo. To amma su wayannan za su yi gwagwarmaya, za su daga inda suke yawa.
ɗora ne daga
To da yawa mutane, na ce maka shinkafa da wake za a yi zaɓen nan.
Amma kamar me kake jin zai faru a jihar Gombe?
To a jihar Gombe abun da zai faru yana da yawa sosai.
Don an ce kuna da matsala a jam'iyyar PDP. Mu fara da jam'iyyar PDP da ake ganin kamar a da ta dan fara barazana ga jam'iyyar da ke mulki, amma yanzu sai ake ganin kullum ana ta tattara kaya ana sauya sheka zuwa ko dai jam'iyyar kayan marmari ko ta APC. Kai ka yarda da?
A jam'iyyar kayan marmari babu inda za ta je. Dalili shine mu a wajen mu bamu da awareness na ka tafi ka je ka zaɓi wata jam'iyya. Ni yana ya zaɓe 2019 a wata jam'iyya, ƙaramar jam'iyya.
SDP.
Akwai abokina da ya tafi zaɓe da shi da matarsa. Shi ya riga matar zaɓe, shi ya zaɓe ni a SDP. Da ya zaɓe ni ya tafi gida. Matar ta zo, da ta zo wajen zaɓe sai ta ruɗe, sai ta kira shi ta ce masa, "A ni fa na ga doki guda biyu, wanne ne doki?" Sai ce, "Kawai ki zaɓe sai aboki ki dawo." To irin wannan babu awareness ɗin ANPP wai Da ake ta wannan cikin aje a cikin garin Gombe kawai, amma banda cikin garin Gombe babu inda za a zaɓi ANPP a sauran ƙauyuka.
Haka kake gani?
Mutumin ƙauye, of course, mutumin ƙauye, ƙauyuka da yawa ba su san me ANPP ba.
Ai ana kallon shi madugun tafiyar, wato kana so ka ce ba a san Rabiu Musa Kwankwaso?
Ma Rabiu Musa Kwankwaso yau ya fara siyasa ne a Gombe? Yana da structure ne? 2019 da ya zo tafiya, ina gaban Cikere, ya buga Cikere waya zai zo campaign Gombe, lokacin bayi da ma wani. To dan lokacin yanzu da wai ya samu Mai Lantarki, babu wani abin da zai iya yi, ba time na a shiga a faɗakar da jama'a a ga yadda zaka dangwala ko ga yadda jam'iyyar take. Ya riga sun riga su yi latti gaskiya.
Shi Mai Lantarki ya riga ya yi fice wajen shigo da karamar jam'iyya kuma ya samu nasara. In ka tuna, a 2011 ya tada hankalin hatta gwamnatin da ke mulki, har ma yakan yi alfahari da ya zo majalisa da ƙuri'un da duk Najeriya ba wanda ya je majalisar tarayya da irinsu. Wannan za a iya cewa ba zai yi taka rawar da watakila zai danne kuku PDP da APC din ba?
To ai ka san wani lokaci sai gwani ya bar waje ake sanin abin nan ɗinsa. Lokacin ya haɗu da Goje yana da baƙin jini. Tun da ake a Gombe ba a taɓa ciyaman na local government da ya aikin Dasuki Jalo Waziri ba. Ba a taɓa ba. Amma saboda tarayyarsa da Goje ko a'a ba a son Goje, ka san mu yadda Gombe muke, ba a iya ɗaukan abu gaban abu ko kuma Da sauƙi ba.
Da sauƙi ba.
To shi ya kawo lokacin Dasuki Kamisu Mai Lantarki ya kada Dasuki. Kuma a lokacin ka duba Kamisu Mai Lantarki a lokacin duk yana tare da abokanansa, kowa ana zaune zaman lafiya, duk abokanai an yi cocorondo an zo an bi. Yanzu a tafiya babu abokin Kamisu Mai Lantarki guda ɗaya wanda yake tare da shi ko yake bin sa a tafiya.
Ko guda ɗaya?
Ko mutum ɗaya in akwai a kira mai suna. Ai mu duk abokanansa ne, tare muka tashi. Don haka mutum ɗaya a gaya mini abokanai. A da zan kira mutane 100 yanzu haka, su Jabiru Zanna, su Hassan Alabura, su Jalo Jangala, su Awalu Musa Bashir, kowa da ka sani.
Su Isa Muƙaddam.
Dukkanmu duka lokacin da ya wancan takara kowa yana tare da shi, yana biye da shi, duk da ba a jam'iyya ɗaya, amma ana nema yadda za a yi ya ci. To tun da ya ci zaɓe, yadda duka wasu abokanansa ko kuma baya hulɗa da abokanansa, duk da dai akwai kyashi na abokantaka, in zaman Allah ya buɗa maka farko abokanan hasadanka su ne abokananka. To amma babu wani aboki daga tafiyar. In ka gane ai za ka gane kawai tafiya ce kawai ake yin ta na abin nan, amma lokaci zai
To mu dawo PDP din kafin mu duba dan Majen Gombe, wanda shi ma na san kana da kyakkyawan alaka da shi dai a baya, ban san har kawo yanzu ba. A jiya jiya ɗin nan akwai wata baraka da ta faru a Gombe, wanda ake ganin Sardaunan Gombe, wanda mashahurin dan siyasa ne, ya sauya sheka daga PDP, wanda da ana yada jita-jita cewa ma shine coordinator Atiku Abubakar na arewa maso gabas. Ban sanya aka yi duka ya watsar da waɗannan damarmaki ya dawo jam'iyyar APC ba.
To Jamilu siyasarsa irin ta marigayi wannan, sorry, ba irin ta marigayi annaba. Jamilu siyasarsa siyasa ce ta shigen ta Kwankwason ce zan ce.
Ta sauya sheka.
wadda a Kulli ba sauya shekar ba ma, kullum sai dai a bi su, ba za su bi ba. Yawa, idan ka ce kullum sai a bi ka, wato kafi kowa iyawa. Kaga wadda ba haka ba ne. Siyasa ba a cin sa ba team, dole sai da team an haɗu a kowa a zo a tafi. Kamar yadda 2019 kaga yadda aka yi wa Maje, duk a 'yan takara da aka yi takara da su babu mutum ɗaya da ya tafi, duk da su aka tafi kuma har aka ci magashi.
Na fahimci kana so ka ce zafin kaye ne, amma idan haka ne, me yasa tuntuni bai tafi ba sai yanzu?
Daman ai sai ya yi lalata ko ya barna ko sai ya bata abin da zai kafin ya kama hanya ya tafi. Ba zai tafi haka kawai ba. Yana da kyau, dan takara ne mai kyau, amma yana da gajin haƙuri. Siyasan nan kowa ya faɗi. To ni yanzu na faɗi sau uku misali, sai in ce ba zan bi ba. Wanda ya samu takara a majalisar jiha abokina ne, tare muka yi primary school, muka yi komai, bai hana ina tare da shi ba, kuma zan je in bi shi. A siyasa a sanka da aƙida, a sanka da kana bi, to shine zai sa ka girma a siyasance, ko kuma kowa ba zai shayin a'a. Na gaya maka ɗazu, na ce maka da yawa an ɗauka kawai duk wanda ya dawo PDP ana mana tunanin ka zo ka samu takara ne ka tafi. To Kaga shi yanzu ya nuna mutanen jam'iyyar dama Takarar ya zo, ba wai PDP ne a gabansa ba.
Dama takarar ya zo. A gabansa ba.
To don haka kaga irin waɗannan abubuwan yana karya mutum daraja, amma ba laifi ba ne yayi damar duk abin da kace. Amma ni abin da nake guje masa, nake ƙara tsorace masa, ya tafi APC, wutar da take APC tafi na PDP.
A'a, to za mu bincika mu ga wutar da kake faɗa, amma kafin nan a wannan gaban zan so in ce a watakila wanda ya samu wannan takara, Jibrin Ɗanbarde, ba sa'ansa ba ne ba a siyasa. Wannan zai iya bashi irin waɗannan damaki cewa eh, kana magana cewa dole ya bi, zai bi wanda ya fi. Kamar yanzu in muka ɗau Atiku Abubakar ko shi Muhammadu Buhari, duk sun yi irin wannan, koyaushe su suke son sai sun shiga gaba, kuma sun yi takara. Shi shugaba Muhammadu Buhari a na huɗu ya samu, yanzu shi Atiku yana takara na shida, kuma duka koyaushe so suke su shiga gaba a bisu su. Kana ganin sun yi daidai su yi haka, amma shi Sardauna bai dace ba?
Atiku 2015 ai bai ci takara ba, amma ya bi.
Oho, to.
An bi da shi, aka tafi da shi, aka kafa gwamnati. Daga baya kama hanya ya bar jam'iyyar. Wannan ba laifi ba ne ka tafi, amma dai matsalar shine kamar shi Dan Barde da shi Jamilu, yes, mun san siyasa. Dan Barde, Jamilu ya fi Dan Barde sanin siyasa. Shi Dan Barde bai san mai siyasa ba gaskiya. Yanzu ne cin primaries ba shine siyasa ba, ko kuma in ka zo a na biyu ba shine siyasa ba. Akwai ababen da dole ka kai haƙuri ka danne, ko da kana da wani abu a ranka ma za ka yi haƙuri zuwa lokacin da buƙatar ka ta biya. Amma ba wai ka zo ka yi ta faɗan maganganu, a wane ba zan yi da shi ba, ko mahaukaci ne kana buƙatarsa a siyasa. Kuma siyasa kullum yana gaya wa mutane, mai kare maka ƙuri'ar ya fi mai dangwala maka muhimmanci.
To, ban gane.
Saboda kare ƙuri'ar ta fi jefa. To in ka jefa ka tafi, in baka da mai karewa, to me amfaninsa?
To, na.
To matsalar da za mu samu mu PDP, idan ba mu da wa'annan barada da in an kare za a tare, a kare, a raka ɗin, to shine babban matsalar da in ba mu yi wasa ba, su jam'iyyar mulki sai su mana abin da suke so.
Mulki. Yanzu wannan ya nuna ka fara karaya tun yanzu.
Ba karya ba ne, magana ce tunda ai muna magana da shi dan takarar, kuma duk wani abu na gyara muna gaya masa, kuma yana ɗauka. To ina ga maybe kafin lokacin, in Allah ya taimake mu, akwai ɗan gyararraki da za a yi kuma za a
An ce akwai zafin fushi da yake da shi, wanda har akwai wasu zantuka da ake cewa ma ba su ga maciji da Honorable Yaya Bauchi. Ban san ko kawo yanzu sun daidaita ba. Wannan jita-jita ne.
To kowa da halittarsa, ba za ka, you can't change nature ai. In mutum an ce halittarsa ne, kuma da ƙarancin shekaru, maybe da Goje me ya ba ai cewa yana da fada, yana da gaza, amma yanzu da shekaru suna ja, ai kaga ya zama sai ka zo ka ci masa, ka taka shi ma ka wuce, ba abin da zai Bai damu ba abin da zai ce maka.
Damu ba, eh.
To shi yasa shi din ma a hankali, shekararsa 52 ne. To amma dai akwai abubuwan da dole ya kamata ya dan rage, kamar yadda sauran iyayen siyasa suke iya haƙuri su bar mutum ya zo ya yi abin da yake so ya tafi. To shi ma ya kamata ya rage zafin fushin saboda bukatarsa da biya.
Yaya za ka kwatanta aikace-aikacen da shi dan Majan Gombe, wato a gwamna Muhammadu Inuwa ya yi, in aka ɗauke siyasa a cikin wannan zancen da za ka yi?
Dan Maji ya yi ƙoƙari, ya yi ayyuka daidai gwargwado yadda ake so, don da dai siyasa ne, kuma ka san kowa zai ce maka shi ya fi iyawa. To ba zai hana mu faɗi ayyukansa ba. Ya yi ayyukansa daidai gwargwado, yana yi. Shi dai kawai rashin walwala. Yan kamfuna da mutane ba a ba su ayyuka, sai dai maybe shi ya shi da yake ta yin abunsa shi kadai.
Wannan ba zargi ba ne ake yi, mukaddam?
To Dama ai duk abun hasashe ne kawai na zargi. In an ai ba wai zargi ba, in an gana gwamnati akwai abubuwa da yawa wanda za ka ga mutane suna ɗan gina gidajensu, suna ɗan canja 'yan motocin hawa da sauran abubuwa, a dai ga walwala a sauran mutane da sauransu, ba wai
a shaƙe komai.
A shaƙe komai ya zama na komai sai shi ɗin, ko kuma a sai mutanen sannan kud da kud wanda shi yake amfana ta wajen su.
Amma shi ya sha faɗa cewa in dai al'ummar Gombe za su yaba su ga aiki a ƙasa, kamar kare ne aka ce ana biki a gidansu, lallai sai an cika wa mutane aljihu.
To ba gwamnatin da suka shuɗe duk haka suka yi ba? Ana taɓa kiɗi, ana taɓa karatu, ana aikin, kuma sannan ana Ana ɗan walwala.
Walwala.
Ba za ka matse sosai ba ai.
Ka ɗan sake can, ka matse nan, haka za a yi ta tafiya. Amma a ce wai aikin kawai za ka yi ta zubarwa, aiki baya sa ba ka zama ka dawo second tenure.
Menene babban abin da kake jin zai iya kwashe masa kafa a wannan zaɓe na 2023?
To, abin da nake ganin zai iya kwashe masa kafa shine zabensa shine zai zama na ƙarshe. Zaben shugaban ƙasa, duk inda muka ci zaɓe na shugaban ƙasa, kasan da wuya ya kai labari.
To, da wuya ya kai
Wannan shine babban matsalarsa da zai iya fuskanta, don duk inda jam'iyyar adawa ta kafa gwamnati na shugaban ƙasa, to ina mai tabbatar maka Mutane na karkata, sannan kuma su kansu gwamnatin suna firgita, su ruɗe, su rasa yadda za su sa kansu.
mutane na karkata.
Ya faru a 2019, a 2015, sorry, lokacin Tolba da aka kafa gwamnatin Muhammadu Buhari. Ai kaga da ƙyar sha, da ƙyar, sai da kamar dai zai dawo ba zai dawo ba, haka dai Allah ya bashi sa'a, sannan aka zo aka samu ya sake dawo.
Na to, ga wani jita-jita da ake cewa akwai ita Honorable Binta Muhammad za ta dawo ita ma jam'iyyar, za ta sauya sheka daga PDP zuwa APC. An samu tabbacin haka koko dai jita-jitan mutane ne?
To, jita-jita ake ta yi na maganan Binta Bello. To amma ita ma ban ga dalilinta na tafiya din ba, tunda dukkan su ma 'yan son takara ne. Binta Bello nan, cikin azumi muna dawowa daga Gombe, da ni da ita da tsoffin speakers ɗinmu na Gombe, duk kusan dukkansu, don da Janjasko da Nono, dukkansu dai muna tare da ita. Mun zauna, duk shawarwari na ta dawo ta yi takarar reps ɗinta. Ba yadda ba a yi ba, ta ce ita ba za ta dawo ba. Dawowanta takarar reps ɗin nata da shi ta yin da shi mata, ko shi Sanata Danjuma Goje ya kira ta one on one, ya gaya mata ta bari ta zo ta yi takarar reps ɗin. Matsalar shi ne yankin su yanki ne na majority na Kristoci sun fi yawa. Ba za ka ɗauko A Gombe ta Kudu.
A Gombe ta Kudu.
Me yasa PDP ta faɗi a 2019? Ai duk 'yan takara da shi Tolban ya kawo, ya kawo musulmai ne, ya hana kristocinsu. To shine reason ya sa na dalilai da mutane da yawa daga gefen suka ƙi yin PDP, suka yi APC. Su da ba su da wata jam'iyya da ta wuce APC. To dawa a PDP ke, sorry.
Amma da aka juya musu
da aka juya musu baya shine sai suka tattara suka dawo suka zaɓi APC. To wannan karo ban yi tsammani daga can yankin Gombe ta Kudu akwai wani wanda zai je ya zaɓi APC a wannan yankin ba.
To amma ya kake ganin takun shi a Madugu, shi wato tsohon gwamna Ibrahim Dan Kwambo, tunda har yanzu shi ne a gaba wajen ganin cewa PDP ta sake dawa a jihar Gombe? Ya takunsa haka?
To gashi nan yana dai ba laifi za a ce, tunda shi ma ka san ba wani dan siyasa ne jajirtacce ba na wanda zai tsaya tsayuwar daka akan abu. Shi ma haka yake yi, yana yi kamar baya yawa. To ita siyasa ta fi so in ka sa gaba kawai, to sai ka cimma maburi ko kuma ka abin nan. To amma insha Allah, tun da PDP daman matsalar Gombe North din ne, da yadda Ubangiji idan aka samu aka daidaita daga gefen nan Gombe ta Arewa, to ina ga da yadda Ubangiji za mu iya kai ga gaci.
To bari mu dan numfasa mu tafi hutun rabin lokaci. Idan muka dawo sai mu dubi ɓangaren PDP, watakila daga sama mu ga ta yadda shi Atiku Abubakar da matsalolin ma da ke da baibaye da ita jam'iyyar na cikin gida za su iya kasancewa. To masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna kallon yadda wannan tattaunawa take kasancewa tare da matashin dan siyasa kuma jigo a jam'iyyar PDP, wato daga jihar Gombe, a Honorable Isa Mukaddam, wanda muke tattaunawa akan irin tasirin da jam'iyyun adawa za su iya yi na lashe zaɓe a musamman wannan shekara ta 2023, inda kuma yake koro mana batutuwa a wato da suka shafi jiharsa ta Gombe da ma wato Najeriya din baki ɗaya. Za mu tafi zuwa wato hutun rabin lokaci, amma ba daɗewa za mu yi ba. Ku kasance a gindin akwatin talabijin ɗinku, ga munan dawowa domin ɗorawa daga inda muka tsaya. Ku dakace mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu. Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu. Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
To haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawa daga wannan hutu na rabin lokaci. Kafin tafiya hutun na rabin lokaci, muna tattaunawa ne da matashin ɗan siyasa jigo a jam'iyyar adawa daga jihar Gombe, wato ta PDP, wato Honorable Isa Mukaddam, inda muke tattaunawa akan yiwuwar nasararsu a wato jihar Gombe da kuma a Najeriya ɗin baki ɗaya. Honorable, barkanmu da dawa.
Yawa, Malam Umar, barka ne.
To, ɗazu ko da yake muna ta magana, watakila mu sake komawa jihar Gombe a ƙarshen wannan tattaunawa, amma yanzu mu dawo Najeriya ta tsakiya, mu ga irin ƙalubale ga har yanzu dai G5 ɗin nan da ake magana. Mun yi maganar matsaloli a jihar Gombe, ga kuma wannan babbar baraka da da an yi tunanin cewa za a ɗinke wannan baraka ta Wike da sauran gwamnoni huɗu da ke bayansa. To kuma yanzu ga abin ya ci tura. Wannan ba zai kawo wa jam'iyyar PDP na kasu ba kuwa?
To, ni dai da a son shawara na, da fada da wayannan gwamnoni, da an biya musu buƙatar da suke so.
Da ya fi.
Buƙatar shine a sacrificing shi Shi shugaban jam'iyya ya tafi, saboda gwamnoni suna da ƙarfi a ɓangaren su.
shugaban jam'iyya.
Kowane gwamna yana da ƙarfi a yankinsa. Da ba haƙura aka yi aka bar shi shugaban jam'iyya ya tafi, in ya so a taƙaice dai an dan musu abun da suke so. Ya so aka yi haka, shi kenan, sai a dawo a ci gaba da tafiyar. Amma har yanzu ma lokaci bai ƙure ba, ƙarshen ta haka zai iya faruwa, a sadaukar da shi din, in ya so su a rungume su a tafi saboda mu samu biyan buƙata.
To ai Kamar baka ganin kuma sadaukar da shi din zai iya sa waɗansu ɓangarori ɗin su balle? Duk da dai na san gwamnansa na jihar Benue ma bai tare da shi, amma akwai yiwuwar watakila ka sallama shi kuma wasu gwamnonin su sake bore cewa ba su yadda.
Babu gwamnan da zai bore aka sallamar da shi. Ai an fi buƙatar su da shi din. To don haka biyan buƙata ya fi dogon buri. Gara a bar shi a riƙe su su ɗin. Amma duk ba zai gagara ba, akwai lokaci din.
Wasu hanyoyi.
Eh, tunda ai dukansu ba za su bar jam'iyyar ba, babu mai tafiya.
Ya, amma za su yi zagon ƙasa kuma.
Ba lalle ba. In dai aka biya musu buƙatar, za a dawo a daidaita. Eh, amma zagon ƙasa zai yi wuya. To an kai zagon ƙasa kaje ka yadda jam'iyyar ka, me ribar su yanzu idan APC ta kafa gwamnati?
To amma abin da mutane ke ta mamaki shine shi fa wannan mataimakin a ko mu ce abokin takarar shi Alhaji Atiku Abubakar a Okowa, gwamnan jihar Delta, ya mafi Wike kuɗi. Jihar sama ta fi jihar Rivers samun kuɗin shiga daga gwamnatin tarayya. Amma me yasa ake ganin wannan fada ya gagare shi, shi da ke cin gajiyar wannan tafiya, ba zai fidda shi ma kuɗi in kuɗi Wike yake ji da shi? Kai ya ka kalli irin wannan abin da ake cewa kamar amfaninsa bai da yawa a cikin tafiya?
To ka san ai akwai abin da kuɗi yake yi, akwai abin da kuɗi ba yi. Shi siyasa dole ka zamana baka da tsoro. In kai matsoraci ne, akwai abin da zai firgita ka ko akwai abin da zai daga maka hankali duk kuɗin ka. To amma in ka zama kai jajirtacce ne, kuɗi kaɗan sai ka samu biyan buƙatar da wanda yake da kuɗi da yawa ba zai iya samu ba. To shi yasa Wike ya iya faɗa siyasa kuma baya bari ya sha ƙasa, sai ya yi duk yadda za a yi ya abin nan. To don haka irinsu suna da amfani a siyasa. Dama barandan siyasa suna son irinsu. To amma shi Okowa da yake kaga mutum ne mai sanyi, ba mutum ne mai zafi ko mai zafin nama da sauransu ba.
Haka ne.
Amma dai za mu yi gyara before zaɓe in Allah ya taimake mu.
To na to amma yanzu da yake a arewa ta gabas maso gabas inda ka fito, kuna da gwamnoni uku, APC ma tana da uku, an yi can jaras kunnen doki. Gaya mana ta yadda PDP za ta iya lashe zaɓukan inda shi Atiku Abubakar ya fito, ga kuma ɗan takara mata abokin takarar APC ɗin shi ma za a ce daga wannan yanki yake. Kai a yadda ka yi lissafi, ta yaya za ku iya lashe?
To Alhaji Umar, na gaya maka APC ko Buhari ne ya sake dawowa yanzu takara, ka san ba zai ci zaɓe ba.
A ba zai ci ba?
A ba zai ci zaɓe ba.
Me dalili?
Saboda Mutane sun sha wahala, especially a ƙauyuka. Mutane babu abun yi. Yes, mun san harkar tsaro an ɗan samu kwanciyar hankali da dai gwargwado a wasu ɓangarori, a ni shiya na nake faɗi.
a wasu ɓangarori. Yawa, to,
An samu tsaro a yankunanmu na gabar maso abin nan. Yawwa.
Arewa.
Arewa. To amma matsalar shine abubuwan yi ya karanta wa mutane, abinci ya wahala, abubuwa dai da yawa.
Rayuwa ta yi tsada.
Rayuwa ta yi tsada, wanda in dai kaga mutum ya je ya dangwala wa APC da hannunsa, to gaskiya bai san me yake yi ba. Ina mai tabbatar maka, ko su da suke tare da su Tinubu, da yawansu suna yi ne kawai jari hujja ne, su karɓi abin da za su karɓa, amma za su koma su yaƙi tafiyar.
Ko a jiya mun tattauna da mai taimakawa shugaban ƙasa akan harkokin sadarwa na zamani, Bashir Ahmad, a nan inda Ka zauna yana magana cewa sai watakila Buhari ya tafi 'yan Najeriya za su gane alkhairinsa. Ya kake kallon irin waɗannan maganganu?
To, na gaya maka ai daman sai mutum bai nan ake ganin gurbinsa. Maybe akwai abubuwan da ya tare da jama'a da yawa ba sa gani. Maybe sai ya tafi za a ga abin nan ne. Amma dai gwamnatinsa ta gaza abubuwa da yawa da yawa ta gaza. Maganan sun zo da a'a, za su hana cin hanci da rashawa, za su kama barayi, za su yi kaza, babu wani abin da ya canza. A gwamnatin sa ma aka fi kowane gwamnati sata. Satar da ake a gwamnatin nan ba za ka iya misalta shi ba.
Amma ba a ganin kuɗin kuma.
Su san inda suka ajiye kuɗin. Yanzu da ake maganar canjin kuɗin nan, ba ga suna ta ɗaukan kuɗin suna sayan kayan abinci, gidaje, suna neman kayan gine-gine, ana ta ɓoye dai yadda za a yi kuɗin su ɓoyu. Abin ya gagara ba.
Wannan duka babu bambanci da PDP din ma, tunda ana maganar akwai gwamnoni da yawa na PDP wanda kuma an ce kamar wannan canji ma zai shafe ku, tunda akwai zargin da ake za a yi siyasar kuɗi, a Atiku zai fidda kuɗi, za a sayi ƙuri'u.
Ai yanzu mutane wahalar da suka sha ba sa jiran su. In ka zo ka ba da kuɗi ma, ka ba ne mutum zai karɓa, ba zai maka abin da kake so ba. Amma mutane mu dai a shiyar mu yadda suka yi laushi, ban yi tsammanin wai abun da yanzu ko irin su Maiduguri, su Dama, Yobe, ai jam'iyya ɗaya ce take cin zaɓe a duk lokaci. Amma yanzu zaka sha mamaki, 2019 PDP ba karamar rawar gani za ta yi ba, da Borno da su da mu North East kama gaba ɗaya mu ƙuri'un mu haka za mu cancorondo, za mu kulle, za mu bawa jam'iyyar PDP, mu bawa
Wannan a cewar ka kenan ko?
A cewar mu, ba a cewa na ari bakin su na ci musu albasa.
Wato wannan kun yi kamar wani research ne, bincike ne haka aka yi na jin ra'ayin mutane?
da Da jin ra'ayin mutane da zama da mutane da muke yi, kuma da yadda abun ya fuskanta. Mu mutanen North East, maganar shugabancin kasa ba mu taɓa yi ba. Wannan shine na farko. To ba mu ki, mun fi son mu samu shugaban kasa da vice president da mataimaki. Tun da mataimaki mun yi, to ina ga yanzu gara mana mu samu shugaban kasa, mu ma mu san cewa mu ma 'yan Najeriya ne, kuma mu san cewa ana yi da mu.
Amma talakawa sun yadda da wannan lissafin?
Sosai, talakan Najeriya, talakan Arewa ya yadda da wannan abu na ya dangwala wa jam'iyyar PDP a zaɓen shugaban kasa.
Na'am. To ya kake kallon wannan maganan Muslim Muslim na jam'iyyar APC wanda ya kai ga su Babachir Lawal su ma? Wannan za a iya kiransa baraka kusa da iri, don sau da yawa kukan ce akwai barakar da kai ma ka faɗa ɗazu, ka ce barakar da ke cikin APC ya fi na PDP. Wannan yana daga ciki?
To, siyasar tun da haka muka ɗauko, mun saba mu ɗauko shugaban ƙasa musulmi, mu ɗauko vice president Christian, ko mu ɗauko vice president musulmi, Christian, mu ɗauko shugaban ƙasa musulmi. To ina ga da hakan aka yi kamar yadda mu PDP muka yi, zai fi haifarwa su APC abin nan. Kuma ma APC da ko da za su ɗauko misali vice president ɗin daga arewa maso gabar ɗin, da sun ɗauko Krista ko irin su.
An ce su ma neman kujerar suka yi duka su biyun ba su samu ba suke wannan bore. Shi Lawal Babachir ya nema, a cewar mutane bai samu ba, shi ma Yakubu Dogara ya nema bai samu, dama su ne.
To ai ba lallai su ba su ɗauko Mustapha ba su kawo su bashi mana, saboda shi ya fito daga Adamawa, kuma bayan fito daga Adamawa shi Adamawa yana cikin Kristoci, sannan kuma yana da Kristoci a kabilu a me zan ce a Adamawa tana da yawa, ta fi ta Maiduguri yawa.
Kuma yana cikin
Ina ga da wannan abun suka yi da shi ne zai fi ba mu wahala da su je su kawo Kashim Shettima. Kashim Shettima kan kafin ƙarfe 12 a ina ga ko a Maiduguri buƙatar mu za ta biya insha Allah.
To watakila wasu bangarori da za mu duba na mu ɗau shi Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ga kuma Peter Obi, don ana maganan waɗannan manyan 'yan takara ana cewa su huɗu ne. Ga Atiku ya samu matsala a yankin kudu maso kudu, ko kai ma ka tabbatar da sanyin shi mataimakinsa, wanda in ba a yi hankali ba Wike zai iya ba da mamaki a wannan yanki. Peter Obi ya tare wajen Inyamurai, sannan kuma ga Rabiu Kwankwaso a nan, wanda duka yawancin masu sharhi sukan ce duka wannan matsala ce ta ƙuri'un Atiku, da babu waɗannan baraka duka da Ƙuri'u ne za su tafi cikin abin nan ɗin PDP kai tsaye.
To yanzu kana ga Peter Obi zai kawo ƙasar Inyamurai ne gaba ɗaya, ko kuma zai samu 25% a kowane ƙasar Inyamurai?
A kowace jiha.
A kowace jiha? Ai zai yi wahala. Ai mu gaya wa kanmu gaskiya.
Ai su suna ganin kamar ma shi zai lashe a zaɓen shugaban
Alhaji Umar, wannan duk shaci faɗi ne irin na mutane. Ka san harkar siyasa, wani yana yin ta ne kawai bai san me take ɗauke da ita ba. Amma idan ka zauna ka duba, akwai Inyamuran da da yawa ba sa tare da shi ɗin, kuma suna tare da shi mai girma takararmu na shugaban ƙasa. To shi yasa kawai wannan ba wani abu ne wanda zai ɗaga mutane To shi ma Kwankwason kazalika.
To shi Kwankwaso fa baka yi magana.
Kwankwaso shi ma Kano ne zai ci zaɓen misali. Shi ma misali muke a Kano. Amma banda Kano Na Kano ma ba lallai ba.
ba lallai ba ne Kano ma.
Amma banda Kano, Kwankwaso ina ne zai sake kawowa a jihohinmu? Zai kawo Gombe ne ko zai kawo Maiduguri ko Adamawa ko abin nan da sauransu?
Watakila da ka ji lissafin da Buba Galadima ya yi a Arise TV da kila.
Har hiranmu da kuka yi da shi na gani a nan da kuka yi da Buba Galadima.
Eh, lalle kuwa yana zuwa nan sosai.
Yana zuwa sosai.
To mu kalli batun yadda al'umma za su ma kaɗa ƙuri'a ɗin. Ana ta samun rahotanni 'yan daba suna ta kai wato hari a ofisoshin yaƙin neman wannan hukumar zaɓe ta INEC. Sannan ga kuma bangar siyasa da ake tunanin matasa za su iya tsunduma ciki. Me kake ganin zai iya faruwa? Kowane jan hankali za ka yi ga mutane a wajen wannan danja ɗin da za a ce yana fuskantuwa?
To wannan rigingimu da suke faruwa shine sai mu ci gaba da addu'a. Bayan an ci gaba da addu'a kuma, ka san akwai ɓata gari dama wadda ana amfani da su, especially idan ka ga ba za ka yi nasara a zaɓe ba, ko kuma kana ga kamar kai wadda kake so ya ci zaɓe ba zai ci ba. To yawanci dama ana amfani da irin wannan abubuwan saboda a lalata ƙuri'u. Amma gwamnati sai su tsaya su kawo matakan tsaro sosai. Rigingimu shine duk wanda yake ga zai ci rumfarsa ba zai yadda wani abu ya kawo masa tashin hankali ko tashin tashina ba. Zai yi abinsa saboda ya samu ya
To amma me yasa su jama'a ba za su je su karɓi wannan kati ba? An ce tuntuni an gama, maimakon a ce an zo an kona ɗin.
To ai yawanci daman ba wannan ba sabo ba ne. Shekaru da na gaya maka duka da na yi takara ɗin nan, yunwa da yake faruwa ko mutane da suke ciki. Yanzu wani a ƙauye ba zai iya ɗauka maka ₦1000 ya hau mota daga ƙauye ya je Gombe 500, ya dawo 500, ya je karɓo katin zaɓe ba. Dama yadda muke yi, mukan zo mu samu mutane INEC Yawa, mukan zo mu samu mutane INEC, mu yi magana da su, su ba mu katunan, mu rinka bi rumfa-rumfa, muna zuwa muna samun digace, muna cewa to ni dan takaran kaza a jam'iyyar kaza, ni na ɗau wannan, na yi sponsoring wannan nauyin, na kawo wa mutane katunan su har gida.
Ai, dubu ta yi yawa ma.
Don haka ina neman ƙuri'a a gare su. To yin haka yana taimakawa. Yanzu kafin zaɓe za ka samu kati irin 30,000, 15,000 misali da suka saura da ba zuwa karɓa ba. To dole za mu biya mashina, a inda mashin, inda mota za ta shiga, mota za ta je, inda mashin za ta shiga, mashin za ta je, za ta bayar. Duk wanda kai masa kati, ina mai tabbatar maka zai jefa maka ƙuri'a.
To a lokaci yana kawo mana jiki ne, duka duka muna da ɗan mintoci 2 ne mu karkare wato wannan shiri baki ɗaya. Mu kalli wato jam'iyyun da kuma ƙasar baki ɗaya, mu ga kalmominka na ƙarshe kawai akan duka al'amuran baki ɗaya.
To jam'iyyu, abin da nake so a kulliyomin shine kada mutane su yi wasa da ba su ɓarnatar da ƙuri'arsu. In ka ga wadda kake bi ko kake so ba lalle ne ya ci zaɓe ba, sai ka zo ka bi wadda kake ga ya fi maka akan ka je yanzu misali wani maganan ka je NPP a Gombe, ka je kana ɗauka ƙuri'a ka kana ba NPP, ai barna ce kawai na ba ci zai yi ba.
Tunda ba ci zai
To barna ne kawai da sauransu. Ina ji wasu na cewa ita ce jam'iyyar da ita za ta zo na biyu. Ai ba yadda za a yi NPP ta zo na biyu a Gombe, PDP tana nan. Ko a ce PDP ba ta fita takara ko wani abu ba.
Eh, to amma kamar ku kan kuma kuna yarda cewa ba za ku yi na farkon ba, ko da yake ɗazu ka gina maganar ka cewa sai an ga zaɓen shugaban ƙasa tukun.
Shine zai determining. Zaɓen shugaban ƙasa zai taimaka sosai kafin ai shi siyasa yana iya canjawa a cikin 'yan awowi ma, ba ranaku ko kwanaki ba, 'yan awowi ko yana iya canjawa.
Kafin kada ƙuri'a.
Kafin, yawwa, yana iya canjawa. Don haka muna da yaƙinin za mu ci zaɓe, kuma insha Allah muna ƙara jaddada wa mutane a zo a haɗu a yi, saboda idan yau PDP ta kafa gwamnati a sama, in baka da gwamna a PDP ya zama aikin banza. Amma in gwamnan kaɗan jam'iyyar PDP ne, shugaban ƙasa kaɗan jam'iyyar PDP ne, to kai ma romon demokaradiyya zai iso inda kake, zai zo har jihar ka.
To muna godiya ƙwarai da wannan lokaci da ka ba mu. Ka ce komai zai iya canzawa, za mu jira har watakila gab da zaɓe ɗin mu sake gayyato ka domin mu ji yadda abubuwan ko sun canza ko ba su canza ba.
Ba matsala, insha Allah.
To masu kallon mu, da fatan kun bibiye mu tun daga farkon wato wannan shiri har zuwa yanzu, inda kuka ga tattaunawar kai tsaye tare da shi Honorable Isa Mukaddam, wanda tsohon dan majalisa, a tsohon dan takarar majalisar dokoki ne daga jihar Gombe, kuma jigo a jam'iyyar PDP, a wanda kuma yake hankoran ganin cewa jam'iyyar PDP din ta lashe zaɓe sama da ƙasa kamar yadda yake cewa. To a madadin shi bakon da kuma musamman shugaban masu kamara na wannan zaure, musamman Mr. Alex a yau da ya sanya hannu har wato wannan shiri ya a kankama kamar da kuka gani, da kuma Mr. Gerald wanda ya sada mu da ku kai tsaye, ni da na jagoranci shirin, wato Umar Muhammad Gombe, nake cewa mu kasance lafiya, ma'asala.